Assalamu alaikum. To wannan darasi shine na ƙarshe. Darasi na biyar kenan. Abin da kuke ciki yanzu wanda yake daga ibadatul hukam ne. Menene ibadatul duniya wa zauja wa dirham wa dinar wa gairahuma? Wannan ba ƙaramin wato darasi ne ba. Inil hukuma illa lillah, hukunci illa lillahi ne, zuwa ga Allah ne. Amara Allah ta abudu illa iyahu, umarni lokacin da muke cikin cikin Annabi Adama alaihi salam, alastu bi rabbikum, zalika dinul qayyim, shine abin da aka tabbatar da shi sabiqa, walakin akatharan nasu la ya'lamu. Da yawa zan ba da bayani me yasa da na hito shekaru 19 da suka wuce ba a zaɓe ni shugaba ba. Wannan ina ne so nake ji dalili. Ku ce ku jahilai ne, Allah ya gafarta muku. Wallahi Allah zai gafarta muku. Ashe gaskiya ne, ba gashi ba yanzu kun ce kun fahimci abin da Abubakar Muhammadu Gumi ya ce, shugabanci ya fi sallah. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ba ku fahimci ma Ƙur'anin ba. Wani annabi ne bai yi sallah ba? To gaskiya ne, ku ce kun tuba, kun gane kuskurenku, ba ku zaɓe ni shugaba ba, Allah zai gafarta maku. Amma duk wani wanda ya mutu da wannan girman kan, to wallahi ya shiga uku. Amara Allah ya abuduhu illa iyyahu, zalika dinul qayyim, walakin akthara nas la ya'lamun. Ku gaya mani shugaban manzo ko annabi wanda bai yi shugabanci ba akan sallah, to shine dinul qayyim. A cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya maradifa kalma hukumu da kalmatul ibada. Kaga kenan hukunci ba ka rarrabe shi da ibada, kai bawa ne. Kamar yadda na ce ba ra'ayi a cikin addinin musulunci. Na rubuta littafi, ba mai saye, ba mai saye, ba ku iyawa, ba ku iya. Yanzu kuka ce mu sani ba ko nawa za a saida shi yanzu. Na ce ba ra'ayi a siyasa, malaman ku suna cewa wai su 'yan siyasa ne, wai suna da ra'ayi. Kowa sai yi magana a cikin ya sunan shi, a cikin Twitter, wai ra'ayi ne, ra'ayi ne, wai siyasa. Ina fahimta addinin musulunci? To Allah jikan Abubakar Mahmudu Gumi, wallahi ya faɗi gaskiya. Ya ce ba zai taɓa, ba zai mutu da yana cikin baƙin ciki. Da aka buɗe masallacin refinery da sallar Juma'a, lokacin nan ina vice chairman, ni na yi magana, na yi wa'azi. Wallahi duk dangantaka ta da malam, ban gaya mashi ba cewa ban ce mashi ya zo wannan taron ba, na saboda ba ruwana da shi. Na riga na yi shirya magana da zan ce, ko ban kai mashi ba abin da na rubuta ya karanta ya gyara mani. Duk abin da magana da zan yi a wannan lokacin ina rubutu ne, zan kai ma Abokan Muhammadu Gumi da Hausa ce ya gyara mani. Ni ban da girman kai, na san ban iya Hausa ba, na san ina iya kawo wani abu wanda zai kawo rikici. Wallahi sai ya ce abin da ka ce gaskiya ne. Yakan gyara wani abu, ya ce bai ce ka ce haka ba. Wallahi sai ya gyara mani. Ni ban da girman kai, na biyayya. Duk wanda yake cewa ya abi malami, wallahi ba wanda ya bi Abubakar Gumi wanda ya yi ne. Ƙarya ake baku, duk ƴan izala maƙaryata ne. Ba wanda ya fi shi. Yakan zo gidana, wallahi ya ce in bai gani ba hankalin shi ya tashi. Don Allah, don annabi, riƙa zuwa ina ganin shi. Wai sai a zo a ce mana wai akwai wani abu, wai izala, izalin mi? To wallahi tallahi wannan ita ce gaskiya. Ba ka bambanta hukunci da ibada. Wal ibada muradifatin li kalimatul hukumu, duk haka suke tare.
Baka ce Allah, baka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Baka ce hayya ala salat, hayya, baka ce hayya ala falah ba. Baka ce bismillahir rahmanir rahim, ba karanta fatihatul kitab ba, sallar ka ba ta yi ba. To, yu'ayyadu ikhtiyara Ibn Taymiyyah li tafsir al-ayati kama ja'a an Aliyu wa Mujahid. Haka Aliyu ibn Abi Talib ce da kuma Mujahid. Haka ma daga sunna, inda Abu Hurairah ya ce, ta'asa Abdul Dinar, ya mutu gaba ɗaya. Fa ta'asa lahum wa adalla a'malahum. Suratul Muhammad ce. Fa ta'asa lahum wa adalla a'malahum. Abdul Dinar. 'Yan naira, 'yan spaghetti, 'yan shinkafa, 'yan a kai su umra, ana a kai su haji su je su yi roƙo, 'yan a yi addu'a, an gina masallatai an ba su, an ba su motoci, to fa ta'asal lakum wa adalla a'malakum. Dhalika bi annahum tabi'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa habata a'malahum. Am hasiba alladhina kafaru allan yadkhula Allah, allan yakhruja Allah adghanahum. Kuna tsammanin Allah zai bar ku bai kawo irin mu muna gaya muku gaskiya? Yukhrij Allahu adghanahum. Walau nasha'u la araynakahum fala araftahum. Fala ta'rifahum fi lahnil qawl. Wai ayi addu'a, wai Allah ya ga dama, wai Allah zai kawo wani shugaba banda ni da Abubakar Muhammadu Gumi da sauran. Ina suke wanda suka iya sallar Juma'a? Ina suke? Su fito mana. Ko almajirai, malaman ku suna maku limanci shiga wuta. Yaushe aka ce manzon Allah ya sallar Juma'a cikin lokacin sallar azhar? A gaya mani, wallahi zan bari. Wallahi ku gaya mani. Na karanta shekara 258 shine wanda ya yi abin nan naƙal. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sallah ba face ta Juma'a a wani waƙataha. Ku je ku karanta Ɗabaqatul Kabir, za ku ga wannan sahabi shekara 258. To ku me kuke yi? Almajirai, almajirai, ba ku jin kunya? Ba ku da hankali? To, wata asan Abdul Dirham, dinari ga dirham. Wata asan abin Abdul Khamisa, yunwa, ana baku duk abin da kuke so na abinci, amma mai wai tiya guda, tiya guda, kin sai da Allah akan tiya guda, ka sai da Allah akan tiya guda, ka sai da Allah akan ƙwayan magi guda biyar, ka sai da Allah akan ka je Makka ka ƙara zunubi, ka je ka yi ilhadi, ka je ka yi bid'a, ka je ka yi munafunci. Yaushe Allah zai gafarta maka? Wata Abdul Khamila, ba abin da kake so sai ka taru, kai ka girma, ka bunƙasa. Ina ta rada malamanku biliyan 500 aka ce, wasu ka ce ba, ni fa ban sani, ban ce ba, wasu ka ce sun hidda, amma da fa an ba su motoci, duk abin da suke so a musu, an gina musu gidaje. Watatat Abdul Khamila in a tsara da wa in lam ya ta sahata, sai ya hushi, kamar Allah ya bada bayani a cikin suratul, abin nan ya sunanta, Bara'a. Haka suka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To su sun yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya hukunta su. Kufa, malaman kufa, wallahi ku musu hijira, almajirai. Ban ce ba ku bi ni, ni ma ina son ilimi, ina so a gyara ni.
Amma ku zo da mu da ku mu gyara juna. Su kuma sun ce ba su gyaruwa, sun fi kowa. Ga ugulika. Ina wani shugaban Tijjaniya wanda ya zo ce, eh, 'yan uwana Tijjaniya, gaskiya ba kalma ugulika tana nufin, ba haka take nufi ba, ba ana nufin a rufe ba, ana nufin jahilci. Kuma ba shakka, yes, shekara 2500 ba wani annabi wanda ya zo ga Qurayshawa. To a canza ma'ana, a ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi malamin naku Shehu Tijjani, Ahmed Tijjani. Ni na mashi shafa'a, ba haka yake nufi ba. Ta asal wanta kasa, wallahi ya taka ƙaya ne, yana ƙara takawa tana ƙara shiga cikin jikinsa. Ta asa in ta kasa, wa idza shakka fala in ta kasha. Tuba li abdun akhadha bi inanin farsahu fi sabilillahi ash'atha ra'sahu mughbiratan qadamahu. In kana fi harasa kana fi harasa, wa in kana fi saqa kana fi saqa. In ista'adhana lam yu'dhana lahu, wa in shafa'a lam yashfa'u. To, 'yan uwana musulmi, tuba, tabbata, girma, ɗaukaka ta tabbata li abdin, ga bawa wanda ya ɗauki kayansa ko gatari ko lauje ko fartanya, ya bi hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana nema ash'asa ra'asuhu ko menene na gwada cewa dai ya guje ma duniya, bai damu ba, tsarki ne da haske daga Allah subhanahu wa ta'ala wannan kamannin nasa. Kafar shi ba takalmi ma sai na'al. Ba shakka yana kula da kansa, ya guje ma komai da komai na duniya. Yana tafiye-tafiyensa ba ruwan shi, bai damu ba, ya gudu da duk wani abu na duniya na ƙarya ne. To, ‘yan uwana musulmi, wannan babban abu ne wanda kuna ciki. To, ya za ku yi ku gyara ma kanku? To, wannan daga nan shafi 221 na wannan littafi har zuwa ƙarshensa, shafi nawa? 420, ina magana ne akan ibada. To yanzu don Allah da Annabi, idan kai baka iya Larabci ba, kana karatu da kanka, yaushe zaka san gaskiya? Sai kurin ka je wala maka a 'yan maka abinci, ka ji kurin ƙanshi ma baka ma ci ba, baka ma ɗanɗana ba, cewa kai zaka shiga aljanna, ƙarya ake maka. To, 'yan uwana musulmi, kuna cikin wahala. Ga hukuma, ga kuma kuna ibada ɗin dinari da zauja da dirham da dinar da kuma duk ƙarya da jahilci. To ku san abin da za ku yi, 'yan uwana musulmi. Assalamu alaikum.